Hira da masu zane, ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha, wanda mun sha ganin mu da manya-manyan artist wanda suke fafutuka wajen ganin sun zana ko kuma sun ƙirƙiri abubuwan da za ku yi alfahari da su, musamman na nan arewacin Najeriya, a jihar Kano. Shirinmu na Mahangar Zane-zane, mun sake zuwa muku da wata fitacciyar mai zane wadda ta shahara, wadda nan ba daɗewa ba zan miƙa ku gare ta don ta gabatar da kanta da kanta. Kar ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun videos da muke ɗorawa ire-iren waɗannan da ma sauran bayanai akan sana'ar zane-zane. Masha Allah, sunana Muktar Ahmad da zan kasance tare da ku a cikin wannan program na Mahangar Zane-zane. Hajiya, ga ki ga masu sauraro.
So, assalamu alaikum masu sauraro, sunana Hidaya Muhammad Adam. Ni mai yin harkan zane-zane ce, ni ce founder ta kamfanin Hidayas Artistic Realm.
Masha Allah. Hidayas Artistic Masha Allah.
Artistic Realm. Haka ne.
To, Malama Hidaya, za mu so mu ji takaitaccen tarihi.
Tarihi na, an haife ni a garin Kano. Na taso, na yi makaranta tun daga primary har secondary har zuwa higher institute ma, gaba ɗaya duka a garin Kano na yi. Na yi a higher institute ɗina, na yi School of Technology, na yi Department of Art and Industrial Design, ɓangaren textile section.
Masha
A nan na kammala HND ɗina, yanzu haka ina service.
Na'am, na'am. Malama Hidaya, Hausa Art Studio tasha ce da take yaɗa ƙirƙira da fasaha na mutanenmu na arewacin Najeriya da Najeriya da kuma ma ƙasa baki ɗaya, da kuma abin da yake kaiwa da kawowa ɓangaren fasahar zane-zane. To, ta ina fasahar zanen ki ta samo asali?
Fasahar zane na ta samo asali da dama irin kaman tuntuni zan ce ina ɗan abun art ɗin, to kuma sai bayan na gama makaranta sai na samu aka ce a yi, tunda irin tuntuni irin ina da ɗan kaman sha'awan zane kaɗan kaɗan. To bayan na gama makaranta sai anty na take shawartar, sai take bani shawara akan me yasa ba zan je Department of Art and Industrial Design ba na nan Kano Poly, tunda ina son abin zane. To farko ma da na je, gaskiya na samu admission, ran da na je har ina tunanin ba zan iya ba, saboda yadda na ga ana abubuwa na sare gaskiya da farko. To amma kuma da kaɗan kaɗan sai gashi abin har ya shiga rai, har na zo na juya HND a ciki.
Masha Allah. To ganin cewar kin yi karatu a ɓangaren textile, to me ya ja hankalinki da kuma ci gaba da ɗaukan zane a matsayin sana'a?
To abin da ya ja hankali na gaskiya, zane abu ne mai kyau, sannan kuma a da irin wata kaman wani abu ne da zaka zo da shi sabo, ba a san wanda arewacin Najeriya ba a gama wayewa da shi ba. To a kaɗan a yanzu ne dai da kaɗan kaɗan yake yalwatuwa a cikin mutane, har suke sanin cewar akwai wani sana'a haka da ake yi na zane-zane.
To me ya ja hankalinki, Malama Hidaya, wajen yin zanennukan ki na ga kina saka, musamman kina yin amfani da textile, sorry, musamman kina amfani da ulu da atamfa da kuma sauransu, kina composing ɗin pieces of artworks?
Eh, to ni dama gaskiya ra'ayina a kullum ina son na fito da sabon abu. Kullum ina son a ce yau ni na fito da sabon abu nake yin sa. To shi yasa ko zanunnuka na haka zaka ga na fi ta'allaka akan irin bar na haɗa shi ya zama in form of kamar mixed media zai zama na har haɗa abubuwa da yawa su tashi zane guda ɗaya.
Gaskiya. Na'am. To Malama Hidaya, kamar yanzu wannan mixed media ɗin da kike yi, ta yaya kike shigar da shi ya shiga kasuwa har ki samu kuɗaɗe da za ki zo ki ƙara ƙirƙirar wasu zanuka?
To ta hanyar dai tallatawa haka irin a social media da kuma irin exhibitions haka da mutum zai je.
To tunda kaman abu ne an saba ganin kawai flat painting, to kuma kai ka zo da wani sabon abu, ƙirƙira sabuwa, to sai ka ga ana ɗan sha'awar nakan har ana kai ga a sissiya.
Na'am. To Malama Hidaya, wane ƙalubale kika fuskanta a wannan harka ta zane-zane?
Ƙalubalen dai bai wuce ɗaya zuwa biyu ba, na a nan arewa har yanzu ba su gama karɓan abun ba. Za ka ga har yanzu irin mai zane ba ma a bashi, ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Mai harkar zane har yanzu a arewa ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, ko yi yake ma irin in exhibition ne, sai dai in wurin ya zama wurin ɗaukan hoto, ba wai wurin a zo a yi appreciating ɗin shi har a siya ba, sai dai in ya zama kawai inda mutane za su zo su ɗauka hoto da sauransu.
Eh, to amma akwai wani abu guda ɗaya. Su ma masu siyan sukan ce ai abun ne da tsada. To me yasa zane yake yin tsada haka?
To ai saboda irin fasahar da aka baje aka yi a cikin shi. Kaga abu ne wai ba a kawai zaka ce bari na ɗauka na zana ba. Dole sai ka yi tunani, tunanin wane irin saƙo zai isar, abubuwa dai da yawa. Ba wai abu ne kawai da zaka yi shi gashi nan gashi nan ci barkatai ba, dole akwai buƙatar tunani a ciki. Da kuma yanayin ai kayan ayyukan da za ka yi amfani da su, su ma ka ga dole abubuwa ne masu tsada za ka saya.
Gaskiya ne, na'am. To Malama Hidaya, a zuwa yanzu wani zane kika yi wanda yake in kin gan shi kike jin daɗi, ko kuma in kin tuna shi, ko in ce kamar yadda mawaƙa suke cewa na yi waƙa wannan ita ce bakandamiyata. A ɓangaren zane ke da kike yi, wane zane ne bakandamiyarki?
Bakandamiyar tawa dai guda ɗaya. Akwai wani zane da na yi wanda na yi amfani da kaman mix media dai da yawa na yi amfani, ya tafi kaman collage, komai ma dai na haɗa a kan shi. Na yi kamar irin matan ƙauye haka suna daka. To gaskiya wannan zanen ya ɗauka hankalin mutane da yawa. Sannan mutane da yawa irin kowa irin yana ta mamakin yanda aka yi aka sassa mutane da menene. Kuma na samu alherai a cikin shi da yawa. To wannan zan iya cewa shi ne bakandamiyata.
Wato wani title ne da shi wannan zanen?
Eh, to title ɗin nashi dai kawai na sa masa Masussuka ne. Masussuka, tunda ka ga matan ƙauye ne suna sussuƙar dawa.
Masha Allah, masha Allah. Ita Malama Hidaya artist ce a garin Kano, wanda kuma akwai ƙungiyoyi da dama a jihar Kano da muke da su na zane-zane. Kamar waɗanne ƙungiyoyi za ki iya mana recognizing kawo yanzu a harkar zane-zane a Kano?
A harkar zane-zane, ƙungiyoyin dai kaga akwai Society of Nigerian Artists, ita ce babbar ma ƙungiya da kowa ya santa. Sannan muna da Art Exponent Society.
Society, na'am.
Yawwa, su ma wa'innan, ita ma wannan ƙungiya ce mai tasowa. Sannan akwai Arewa Art Foundation, ita ma wannan ƙungiya ce mai tasowa.
Haka ne. To, kamar a Arewa, ko in ce Society of Nigerian Artists, yanzu haka akwai maganar zaɓe tana tahowa. Wanda ita Malama Hidaya, kamar yadda kuke gani, ita ma wata in ce candidate ce a cikin wannan ƙungiya da ta fito za ta ba da gudunmawarta wannan ƙungiya ta Society of Nigerian Artists Kano branch, wadda Professor Aliyu Muhammad yake jagoranta, wanda nan ba da daɗewa ba za a fara gudanar da zaɓenta, kuma za a yi zaɓen cike gurbi ne na tsofaffin shugabanni wanda tenures ta ƙare. Wanda Malama Hidaya, ina tunanin ke ma kin fito ɗaya daga cikin candidate.
Haka ne, na fito takara.
Yawwa. To wane muƙami kika fito neman takara?
Ni na fito takarar welfare officer ne a wannan ƙungiyar.
Masha Allah. To Malama Hidaya, idan kika samu wannan dama, kamar wane irin gudunmawa za ki bayar ta ɓangaren welfare officer?
To insha Allahu in muka samu dama za mu kawo ci gaba sosai akan harkan art. Art ya zama kullum shine a gaba. Gwamnati ta san da cewa masu zane ba kamar zan ce ba abin renawa ba ne a duk wasu harka ta gwamnati a ringa sa su a ciki. Saboda yanzu gaskiya an bar masu zane a baya. Gwamnati ma ba sanin su ta yi ba. To Insha Allah in muka samu dama za mu duk wata hanya da za a samu ci gaba a harkar zane za mu kawo ta in Allah ya yarda.
To masha Allah, masha Allah. Za mu je mu ɗan kurɓi ruwa, za mu ɗora daga wannan hira da muke yi da Malama Hidaya, fitacciyar mai zane a jihar Kano. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan ƙararrawa ita ce za ta ringa kai muku duk wani saƙonni da za ku ringa samu da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Barkanmu da dawowa. Yanzu shirinmu na Mahangar Zane-zane zai ci gaba da gudana. Malama Hidaya, kamar yadda kika ce za ki ba da taki irin gudunmawar ta ɓangaren haɓaka sana'ar zane-zane da kuma kawo musu nasarori insha Allah, Allah Ubangiji ya ba ki wannan dama.
In Allah ya yarda.
To wane ɓangarori za ku fi ba wa ƙarfi don ganin cewar masu kallon mu, na san akwai yawanci artist wanda suna da ƙuri'u, wane jan hankali za ki kuma don ganin cewar sun ba ku ƙuri'a domin ku inganta, ku kai ga nasara?
Eh to, kamar dai yadda na faɗa, in Allah ya bamu dama mun samu nasara akan wannan harkan zane-zane, za mu fito da ci gaba sosai in Allah ya yarda akan harkan art. Artist zai daina zama koma baya ma, zai fito, artist zai fito gari a san da shi, yanda zai tallata kayansa, da dai yanda dai mu ma insha Allahu za a dama da mu kamar yanda ake damawa da sauran kamar ministries da sauran commissions dai da sauran abubuwa da gwamnati take amfani da su. To insha Allahu mu ma artist nan ba da jimawa ba za mu shigo cikin wannan harkar.
Malama Hidaya, na san akwai 'yan uwanki mata da yawa da suke tare da mu a wannan lokaci. Wane kira zaki da su domin ki nuna musu a wannan sana'a taki, wane romo ne a ciki da zaki kira su su ɗanɗana?
To gaskiya dai mata su daina ɗaukan cewar harkar zane harkar maza ce. Ba wai harkar maza ce su kaɗai ba, harka ce ta mata da maza gaba ɗaya. Mace tana zaune a gidanta ma za ta yi aikinta, za ta sayar da shi, za ta samu alheri. To kullum mata su daina zama koma baya, su daina barin ana barin su a baya suna sarewa, su fito a dama da su akan harkar zane.
Kar mu yi suya mu manta da albasa, musamman a ɓangaren ita wannan ƙungiya ta Society of Nigerian Artists. Wane kira zaki wa su masu zane don su dinga rijista domin samun tagomashi wanda idan Society of Nigerian Artists ta tashi yin abu zai shafe su?
To a har kullum dai mutane su dage su ringa yin rijista da SNA, a daina faɗin wai na manta zan yi ko kuma in na yi ba ta da amfani. A da ne suke ganin ba ta da amfani, amma insha Allahu yanzu za ta fito gari, za kuma su san cewar ƙungiya ce mai amfani kamar sauran.
Na'am, na'am.
Kuma za ta zo ta zama kamar irin ita ma irin yadda ake su na SMEDAN da na su SNA, na su CAC haka. Insha Allahu yanda ake amfani da su a samu ci gaba, ita ma rijistan SNA insha Allahu za ta zo ta taka wannan matsayi.
Masha Allah, muna fata, muna fata. Wannan babban fata Malama Hidaya ta yi mana a ɓangaren sana'ar zane-zane, Allah Ubangiji ya kai mu ga wannan matsayi nan gaba insha Allah. Malama Hidaya, wane abu kike tunanin gwamnati in ta yi za ta taimaka wa harkar zane-zane?
To da farko dai irin ko art, artist a ware musu wurin su da za su ringa tallata kayan suna sayarwa, kamar yadda yanzu ka ga in an je su Farm Center an san wurin 'yan waya aka je, in an je su Kwari an san wurin 'yan atamfa ne. To a ce gwamnati ta ware wa artist wuri da kowa zai je ya baje fasahar shi a can, yanda in an shiga wurin an san kawai wannan wurin artist ne aka shiga, kowa da fasaha, kowa ya baza fasaharsa iri-iri a wurin.
Gaskiya ne. A to gaskiya ne wannan, Allah Ubangiji ya kawo mu da wannan mataki. To menene Shi abin da muke magana a kansa, menene zane a taƙaice?
Eh to, zane hanya ce ta isar da saƙo cikin sauƙi ba tare da dogon rubutu ko jawabi ba. Tunda zane ɗaya in ka kalle shi zaka ga yana da ma'anoni daban-daban. To hanya ce dai ta isar da saƙo gaskiya a dunƙule.
Malama Hidaya, a ta ina za a iya tuntuɓar ki idan mai sauraro, mai kallon mu yana so ya tuntuɓe ki don ki masa wani aiki ko project?
Idan mutum na son gani na, zai iya samu na a Hamisu Abba Plaza da ke cikin kasuwar Tarauni, Shop B10, nan Herwa Heart of Art. To idan kuma Ina nan a kan Instagram @HidayasArtisticRealm.
Ki haɗa su gaba ɗaya.
Haka ma zalika a Facebook ina nan a @HidayasArtisticRealm, page ɗina kenan. In kuma personal wannan ɗina, Hidaya Muhammad Adam.
Na'am. A TikTok fa?
Da TikTok.
TikTok? Ba kya TikTok? To 'yan TikTok, ƙalubale gare ku. Ga wata baiwar Allah ba ta TikTok. Me yasa ba kya TikTok?
Wallahi dai kawai haka ba nan. Haka dai.
Ai shi ma na ga kamar a social media ne wanda mutum zai yaɗa manufarsa, musamman ɓangaren sana'ar da yake yi. Kuma za ki ji suna ta magana cewar ana samun kuɗi da waye da waye da sauransu. Har in ka kai wani level ma wanda in ka kai kana da followers, za su iya biyan ka duk wata.
Ok, kamar yadda ake a su Facebook kenan.
Kamar yadda ake a Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. To why not, me kike ganin zai mai da ke baya a cikin 'yan TikTok?
Ban gane ba.
Me yasa ba kya so ki shiga sahun 'yan TikTok?
Eh to, ni ba zan ce ga wani abu, kawai dai haka dai ra'ayin shi ne kaman ba na yi. Shi yasa.
To nan gaba za ki buɗe ko kuwa?
Eh, insha Allah.
Ya sunansa before a haife shi? Shi bebin TikTok ɗin.
Account ɗin nawa?
Shi account ɗin naki before a haife shi, ya sunan ɗan?
Kafin a haife shi, in an haife shi ma a Hidayas Artistic Realm ɗin zai tashi shi ma.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah. To 'yan TikTok, ku kwantar da hankalinku. Hidaya tana nan zuwa gare ku. Insha Allah ku saurari jinjirin account ɗinta, zai zama shi ma yana ɗaya daga cikin sunayen da ta bawa Instagram, Facebook da sauransu, wato Hidaya Artistic Realm.
Artistic Realm.
To masha Allah. Menene saƙo da zaki tura al'umma ta wannan shiri na Mahangar Zane-zane?
To saƙon da zan bayar dai har kullum, artist mutane ne masu daraja, masu ƙima. Zane ita ma sana'a ce, sannan kuma komai na duniya daga kan zane ya fara, kuma ko me kake ciki a rayuwa zane ne. Art gaba ɗayansa ai rayuwar ma gaba ɗayanta art ne.
Na'am, gaskiya ne. To kun ji da muka ƙarƙare da Malama Hidaya, wadda fitacciyar mai zane, wadda ta ziyarce mu a Hausa Art Studio, wanda nan ba da daɗewa ba za ku ga mu ɗauke da sabon wani program ɗin wanda za mu taho da wani fasihin mai zanen ko kuma fasihiyar mai zane, wanda za ku ƙara ganin mu a cikin wannan shiri na Mahangar Zane-zane. Kafin nan, Hidaya, me za ki ce da Hausa Art Studio?
Hausa Art Studio, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara daraja.
Amin.
Allah ya sa tafi su BBC ma nan gaba in Allah ya yarda, a santa a duniya gaba ɗaya.